أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan wa al'umma manzala sallallahu alaihi wasallam, ga muna yau an yi azumi Arafa da rahama Allah da jin kansa da tausayinsa ya sa muna daga cikin wanda ya raya mu zuwa waɗannan ranaku masu albarka. Jiya Juma'a, wannan ranakun 10 masu albarka a sami Juma'a ciki ba ƙaramin alheri ba ne. Yawan mu kuma ga Arafa, gobe kuma babban sallah. Wallahi waɗannan ranakun sun fi ranaku 10 ƙarshe na Ramadan. Dararen ne kawai suka fi shi. Saboda haka mu yi ƙoƙarinmu mu ci moriyan waɗannan kaunan da Allah ya ma manzansa sallallahu alaihi wasallam, shugaban talikai da al'ummansa baki ɗaya. Ayyuka ne kankani, to amma Allah ya sa lada wanda zai sa mu samu tsira a tashin kiyama. Saboda rayuwanmu ba wani yarwa cikinsa. Tun ina zuwa 60, shi fara cin bonus na rayuwa, amma ya riga ya karasa rayuwa ya gama. Cuta hawan jini, cutan sukari, cuta ciwon kafa, cutan koda, cutan hanta, sai ga ana tafiya. Maririyan kirki ma shi tafi da kai. To a sayin Allah shi ya fi mu sani, ya ba mu waɗannan ibadodin, kar mutum ya sakaci a kai. Muna fata, insha Allah gobe kuma za a yi kokara gan cewa an fita an je sallah. Shi umarni daga manzala sallallahu alaihi wasallam cewa na sallah fita a je, an kudaita da mu yi wanka, mu sarkake bakinmu da gangan jikinmu, sa turare, kuma mu kura akwati. Idi ne, mu sa kaya mai kyau. Don haka sahabai suke ce, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ga kaya da aka tafi da su, aka zo da su a daga kasan Sham, kaya jabba ce mai kyau, ka sai shi don ka ringa sallar idi da shi. Ashe sallar idi ana bukatar mutum sa kaya mai kyau. Don sahabai ma suna kwadaita da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a sai wani kayan lokacin manzo Allah ba shi da kuɗin ma, a sai kaya mai kyau wanda jama'a sun zo zai ringa sakawa da fita sallar idi. Kuma manzo Allah ya tabbatar masu da wannan. Saboda idi ba ƙaramin kaya mai kyau shugaban talikai ke sakawa da sahabinsa. To an kwadaita da mu gobe mu fita da kaya mai kyau, ya zama kuma mu yi wanka, mu yi aswaki, mu sa turare. Kar mu tafi jikinmu yana wani wari ko hammata, ko mutum bai aswaki bai je cikin jama'a, ina cuta da mutane, ina cuta mutane. Ka fita, duk jiki na kanshi. A ta iyayenmu mata, a dan sa turaren da ba kanshin da zai tashi, amma kuma kar ya zamana kina wari. Kuma kar ki ta turaren kuma da zai daka hankalin mutane. Ya zama saka-saki. Kuma ku yi wanka mai kyau, ku ci ado amma ku sa baya wanda adonku ba zai fita ma bayana ba. Ku yi tsafta, kuma a fito da yara baki ɗaya, yaran mata kanana wanda suka fara girma da manya, hatta matan da suke cikin ginin biki da ginin al'ada, dukansu gobe ana so su tafi sallah, su tafi idi. Kuma a samu mata masu girma su bi gida-gida da unguwanni, su kwadaita da mata, Su fita sallah. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci su Muslim, su sauran mata manya na sahabai, cewa su shiga gidaje a birnin Madina, fito da yaran mata da suke gidaje, a fito da su su ji sallah idi. Saboda lokacin halin da ma ake ciki, ba kowace mace ne take da kayan sakawa ba. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce wanda bata da kaya ta aro na 'yar wata ta tafi sallah idi. Saboda haka sallah gobe ya kamata a bi umarni shugaban talikai. Mace kar ta saya tana girke-girke, ba ta fita ta ji sallah idin ba, ta cuce kanta. Zan ya umarni mata kamar in hizba ne da ya umarce su su je unguwanni duka mai a cikin kowane gidaje Madina, a fito da yaran mata, hatta matan da suke cikin gina al'ada da ginin biki su tafi masallacin, su je amma ba su yi sallah ba, su zauna gefe yayin da limam ya gama yana addu'a su masa hamsa. Saboda ba ƙaramin rana ba ne gobe, da kuma ba ƙaramin neman lada ba ne gobe. Ya kamata mutum bai sani ba, shin shekaran zai sa ke kewaye shi ko ba zai kewaye shi ba. Kuma maza da mata daga daren nan mu ta yi Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Mace tana cikin gina al'ada ne, tana cikin ginin biki ne, duk waɗannan ana son sun ga ambaci wannan, su ringa yi wannan zikirin gobe da yara kanana da maza da mata, shi wanda ba su da lafiya ba su da iko, ana so dukkan mu tafi masallaci mun ga ambato Allah, muna jinjira ma Allah, kuma muna ma annabi salati sallallahu alaihi wasallam, mu nuna kaunan juna, mu yafi ma juna, mu so juna, mu taimaka juna, mu je mu yi sallan mu a gobe, kuma shi ne daidai. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kwadatar da 'ya'yanku da matanku da jikokinku da dattijawa gan gobe an fita an je a yi sallan nan. Mutane da yawa suna da kasala da kin wuya, sha gan su je ma an gama sallah. Da mata da suke gan ba abin da suke she girke-girke, a bari an dawo sha yi. Kar girki hana mace ta rasa wannan sallan da wannan ba ta sani ba ko shekara ma zai kewaye ba ta da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadatar da mun da yin wannan, kuma da wannan zikirin da na ambata. Kuma an ji sallah an dawo, to ya kamata a yi yanka. Yankan kuma ba bambanta namiji da mace ba. Amma abun bakin ciki, yanzu matanmu mafi yawa ba suna da hali, amma ba su yanka ba. Suna ganin suna karkashin inuwa mazajensu, su ba su yanka ba. Shi layya ibada ne. Kaga Allah ce wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budu. Ban halicci dan adam da aljanu ba, shi su bauta mu. Kaga sallah yadda namiji ke haka mace za ta yi. Azumi, hajji, zakka, tauhidi, duka auren sunna ne. Allah ya haɗa mu a nan. Amma sakamakon duniya da lahira, namiji mace ɗaya suke. Ba yanda namiji ya yi aiki kirki za a saka masa, haka mace ta yi kirki. Haka ne namiji ya yi abun miyagu za a sa shi a wuta, haka ne mace. Saboda kar ta tsammani za ta laba mijinta lahira, ta shiga aljanna ko ta bi mijinta wuta. A'a, shi sa lahira za a saka ma kowa aikinsa. Lahira aljannan da za a ba miji, wannan aljanna za a baki aikin gurgudu, wala Allah aljannan ki yafi namiji, za a ba kowa ne. Sannan soyayya da aure zo baya. Amma kar ki tsammani lahira kawai kai sokuwa ce, kin sallah ba ki sallah ba, kin abun kirki ba ki abun kirki ba, za ki bi mijinki.
Wallahi wata nan ko mutu, mace ta mutu nan, shi da wannan namiji ba za su haɗu ba, ila kiyama ma ba za su haɗu ba. Saboda aiki mutum shi ke hada mutum da mutum. Saboda ka tsaya a gan cewa wanda Allah ya ba su ikon nasu yi layya. Amma abun bakin ciki, mata mafiya ba sa ba da zakatar fitr. Na Ramadan sun ki yi, ko yana sama miji masa, miji mata. Haka ne layyan nan. Wani wata tana da hali amma ba ta yi ba. Kuma ibada ce mai girma a cikin ranaku masu girma da kuma samun yarda Allah da aljannansa. Sau haka ya kamata mutum, namiji da mace, ya ƙoƙari su gan cewa su sun yanka kuma naman su ba da sadaka ciki, musamman fakirai, miskinai, musamman marayu, musamman wanda suke da illa musamman, a ciyar da su. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Wallahi manzo Allah raba ma mutanen Madina kakab ragon layya su yanka. Kuma hajjatul wada, hajjin bankwana, akwai rakuman da aka tuwo masa daga Yaman, rakuma 100. Wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko aka raba tafi shi da bai yanka shi baki ɗaya. Saura wata 3 zai bar duniya, shi da yanka su baki ɗaya. Don ya san Allah, ya san menene Allah, ya san girman Allah, ya san abin da Allah zai saka masa, kuma ya san umarnin Allah. Amma mu za ga mutum yana da halin yi bai yi ba, ya ki yi, ko yana da damar yanka abubuwan da zai ba fakirai, sai da wani rago yanka, dan ƙaramin rago ya cinye abin. Wannan ba daidai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rakumi 100 ya ce sai na Ali raba ma fakirai, miskinai a takaran, saboda ya san Allah zai biya shi, ya san Allah ya ce, "Inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun." Ya kamata a tsaya gobe na gan cewa an yanka namiji da mace, yaro da babba, wanda Allah ya ba su iko. Kar mutum ya wasa, wanda Allah ya ba shi dama ya ki yi, kuma mutum yanka kuma makocinsa suna nan suna buƙata, suna jin kanshi, ana soyewa, ana soyewa, amma ya ki ba su, wannan ba daidai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu nafsihi." Da abin da za a ci gobe, ya kamata a ba makota wanda kuke tare. Kuma ya kamata gobe mutum ya canja abinci, canja abin da zai ci. Saboda an ci kuma da a ba wanda suke da haƙƙi tare da kai su ci abincin. Jama'a, al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan ranaku, su wannan ranaku, duk hanyar da Allah zai sahala masa mu shiga aljanna ya yi shi. Amma mutane wasu gafararru ne, wasu daidai wannan azumi ma ba su yi shi ba, ba su yi shi ba, ba ma sun damu ba. Wani ma cikin ƙwaya yake a yau, ƙwaya ya sha, gobe ma haka zai je sallah dawo, bai ma san me ake ba, shi ta sata waya mutane, ina bin mutane na sata masu waya. Kuma ya samu dama a hada kai a ce shi dan daba ne, suna zuba da gini, suna sheki dukan juna. Ewa billahi azim, ƙarfin da kake ji da kwayan da ke yaudaranka da unguwan da kake alfahari, jahannam shine daidai da kai. Jahannam shine daidai da kai. Dan mani, dan bakan mace, ka zo duniyan nan, abin da Allah ya ce kar a yi shi kake yi. Ku ta kashe-kashe da sata waya da barna da soke mutane a wuka, ku gan cewa kun samu tsira. Za ku sha nan wahala nan duniya, ku sha lahira. Saboda haka gobe wannan ibadan ya kamata na yi. Kalmomin namiji ne, mace ne, babba ne, yaro ne, a ringa ambato Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Ana so a ringa yin sa, ko mace tana cikin jinin al'ada, ko Ko gidan biki ko mutum yana cikin jaraba, ya kamata wannan ambato Allah daren nan zuwa gobe a ta yi. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kuma ya kamata addu'o'i da muka manta ba mu yi su ba mu ta yi, saboda yawa ya kamata duk wanda ya azumi ima kansa addu'a na tabbatar da digadigansa kan imani, shi da yaransa da zuriyansa da jikokinsa da danginsa baki ɗaya da iyaye suna na da rai ko sun mutu, kuma da kasansa da shugabanninsa, yi masa addu'a ba tsinuwa. Haka ne musulmi baki ɗaya da halin da muke ciki. Mu ce tuna 'yan uwansa kasan Palestine da ƙasashen Kashmir da ƙasashen da ake wahal da musulmi. Mutum ya gan cewa ya ma 'yan uwansa addu'a, kuma ya tuna ya gan cewa su ma kama daidai da shi suke. Ai kokara ya addu'a, Allah shi ne Allah. Kuma mu halin da muke ciki a Najeriya na bala'in talauci da daga farashi da ake yanzu yake so ya gagara rayuwa, ya gagara da mutane. Har ki Allah da gangan ne wasu suke so su jawo bala'in talauci, musamman talaka. Masu dukiyan ya masu mulkin suna yin abin da muke gani ba daidai ba. To mu nasiha ake masu da kuma roko Allah, Allah ya shirye su. To amma mu talaka kuma, mena daga kayan farashi? Tomatin kuma da dala ake sai da shi ne. Tomati yanzu an nuna min tomati. Na ba da kuɗin cefane. She wani iyali, ɗaya daga cikin iyali ta kawo mu wani tomati, ya abin nan, albasa guda biyu da wani tomati kirgege da wani abin da aka ce to, ga yadda kuɗi yake. Kuɗin da ka bayar duba yadda kuɗin yake. Abin ya bani mamaki. Yanzu waɗannan abubuwan kuma haka za mu kare. Talaka ne zai zo ya je gona wajen da ake sayar da kankana. Mai noman wanda ya shuka, ya siyo takin zamani, ya wahala. Shi fito da kankana ya sayar da shi 500, 600. Shi wanda ya je ya saya, shi je sai shi 2000, 1500. Ba shi ya noman ba, ba shi ya shuka ba. Amma saboda kin Allah da gan cewa al'umma su halaka, su masu yi wannan. Mu roki Allah gobe a cikin addu'o'in mu cewa Allah ya shirya al'umman baki ɗaya. Ka tara kuɗi, ka tara kuɗin, kuma shi ka je ka saya, kai ma ka tada shi an tada farashi. Mu yi hankura mu gyara dukiyanmu. Naira, mu yi hankura mu daina sai da kayan da zai cuce mu don mu samu dama yi. Kuma shugabannin namu su ji tsoron Allah, su sai Allah zai tambayan su. Wa billahi azim. Da shugaban kasa, da sanatoci, da 'yan majalisa, da gwamnoni, su sani wannan nauyin da Allah ya dora musu, Allah zai tambayan su. Kuma akwai mutanen da suka karba bashi na noma lokacin Buhari. Wa billahi azim, kar sama sun ci burus. Allah yana jiran ku. Kobo, wallahi Allah ba zai bari muku ba. An ci dukiya mutane. Allah ba zai bari ba. Abu mamaki, wani almajiri na ya zo ya bani mamaki. Ya ce, "Malam, ka shaida. Yanzu ga miliyan 500 wanda na karba lokacin Buhari, zan yi noma ma ban yi ba." Ya ce, "Muna na da yawa. Wasu sun gudu sun tafi kasan waje, amma gani nawa zan je ba hukuma." To kaga Allah ya tausaya masa, Allah ya so shi, Allah ya shirye shi. Wasu lokacin suka karbi wannan kuɗin, gidaje suka saya da motoci sabobi, yanzu sun talauce, suna ganin wannan kuɗin an gama kenan. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana jiran ku. Jama'a, mu ta yi da yafiya, mu daina hasada da zagi da cin mutunci. Har yau muna kira 'yan wa 'yan TikTok nan da 'yan fina-finai, zagin da yake fita bakin ku ina so wuce iyaka. Ka ga mace wanda uwa ce, mace ita ce uwa, mace ita ce ta haifi kowa, mace ita ke da mutunci, ta ringa Zagi na gindi, wanda gindi ita take da shi, ta zazzagi gindi, ta zagi zagin da ko bamagujiya ba ta wannan zagin ba. Wai ta mai da kanta 'yar iska mara kunya, ita ta isa da wanda ma wai turanci suke ta yi. Su kaddara na Allah ya kawo su a nan Najeriya, amma su 'yan Amerika ne, farare ne, su ta turanci. Yare ba ilimi ba ne, yake nuna jahilci da rashin hankali. Don kana jin yare kuma ka doko duk yaren kama kana fada, mutane kana turanci sun san me kake cewa. A gan wata ma tana kushe-kushe zance kar mata su ma maza su biyayya. Ita baturiya ce ta waye, ta zo ta nemo ma mata 'yanci. Ai, ki kokari su karasa karatu tuku. Ki je kauyuka, matan da suka gama secondary, ya yi kokari ki taimaka su ci gaba da ilimin boko da ilimin addini da kuma samu masu maza. Ga mata a zube, ki zo kina nuna masu rashin kunya cewa su ba bayi ba ne. Wa zai mai da uwansa bayi? A duk mace uwa ce. Zama yana da haƙƙi ne wata na yi. Amma Allah ya karrama mace fiye da komai, fiye da wannan 'yan iska Amerika da France da waɗannan kuke jin su, wanda saki kamar shan koko na gunsu. Ka je ka ga yadda kasan Turai ake sake-sake. Me yasa ko yake aiki? Me yasa ko ya zama dan iska? Me yasa ake kare ma ya ringa amfani da su? To amma nan gida mace ne namiji zai nemo da cinsa, da cinta, da shansa, da lafiyanta da komai. Wata na kasawa ke yi. Ya fita kina zazzare ido kina wani turanci na banza, irin turanci na nyamurai, a ringa nuna cewa wai zance a nemo ma mata 'yancinsu. Wanda take wa'azin ta san me take yi ne take faɗa. Ta da ayoyin, ta san me take yi. Muna kira 'ya'yanmu da jikokinmu, kar ku sa bakinku sha'anin addinin da ba ku sani ba. Kuma wanda karuwancin ya dame su, sun shiga tsakiya, to su yi tuba cikin wannan ranakun da muke ciki. Wannan ranakun su yi kokari su yi tuba. Aha. Mun ji kuma wata ta yi magana mai kyau, ta yi nasiha cewa mata wanda ba su shiga cikin fina-finan ba, su tsaya su bauta ma Allahnsu, su yi aure, su yi abun nan, na ga aica da ita. To wannan kin Allah ne. Ina laifin da ta faɗa? Ra'ayinta ne, fahimtanta ne. Haka ne, musulma ce, ko mahaukaciya ce, ta faɗa magana daidai. Barantana ta san me take yi, kuma ta faɗa. Ita ma ta taɓa yi, amma tana da kishi akan al'ummanta. Cewa ga abubuwan da mata ana cutansu. Shekaru nawa mata suke rayuwa, wanda suna nan ba su samu aure ba. Maimako a goyi bayanta, sha ana soke ta, ana ce ta yi, ita ta yi abu kaza, ta yi kaza, yanzu ne take so ta kori mutane. To haka za ku bari yara su yi abin nan? Lalle ne shi an yi wannan aikin? Ai ba shi kadai na aiki ba. Amma abin da zai sa mace ba za ta samu mutuncin ba, za a gaya masu. Ya kamata a mata addu'a ma, ce a taimake ta a faɗa kalmomin da zai amfana. Amma wallahi, duk wanda yake so ya lalace 'ya'yan mutane da taurin kai da rashin hankali da jahilci da rashin kunya da zagi da so rashin goyi bayan gaskiya, Allah yana jiran mu baki daya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.